Akwai yanda za ka dinga earning ɗin $100 per month as a salary daga Funding Pips idan ka siya account na 5K kai wani abu, ko kuma $200 per month kamar yadda yake a rubuce a nan wajen, idan ya zamana cewa ka yi wani abu bayan purchasing ɗin 10K account ɗinka, ko kuwa ka san account size ɗin da ya dace ka siya, ko kuma Funding Pips ya kamata ka siya ko kuma Funding Pips Pro package a cikin Funding Pips. Shin wane platform ya kamata ka yi amfani da shi? Kuma ka san cewa za ka iya purchasing ɗin account ɗinka using Nigerian naira ta hanyar yin depositing a bankinka a maimakon ka siye shi ta crypto ko kuma ka siya ta kati? A bibiye mu a wannan bidiyon, in Allah ya yarda za mu yi bayanin yadda za ka samu haka. Zuwa YouTube channel na HFX, sunana Aliyu Ibrahim Haidar, founder, CEO kuma chief mentor na HFX. Yau insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna yadda ake buɗe account da Funding Pips, da irin account ɗin da ya dace da platform ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi, da wasu dokoki nasu, da account ɗin da ya kamata ka siya, da alfanun da yake tattare da trading da Funding Pips. So let's get into the video. So supposing link ɗin da aka bayar, ka yi pasting nashi a browser, zai kawo ka nan inda za ka cike first name da last name da email ɗinka, ka sa password. Wannan referral code ɗin zai yi appearing, wanda like in dai ka buɗe account da wannan link ɗin, za ka samu 5% off, like discount daga kowane account da za ka siya. Ka danna "You certify that you are 18 years of age" nan, kai creating account. Usually idan aka yi haka, akwai wani message da yake appearing a nan wajen, "Captcha is invalid." So ka bar shi kawai, sai ka danna login here. In ka danna create account ɗin bai yi leading ɗinka directly ba, just ka manta da wannan message ɗin, sai ka danna login here. In ka danna login here, zai kai ka inda za ka yi confirming email ɗinka. A login ɗin za ka sa email ɗinka da wannan password ɗin da ka yi creating. So it will take you where you will create account, where you will confirm your email kai. In kai confirming email ɗinka, zai kai ka directly to your dashboard. Dashboard ɗin possibly ya sa maka 404 error, amma kar ka damu. So ni tunda na riga ina da account, here is it logged in. Za ka je ka danna new challenge, ka danna new challenge, zai kawo ka nan wajen. So a new challenge ɗin nan already za ka yi selecting ɗin Nigeria. So akwai account type guda uku. Akwai instant, wanda wannan instant ɗin, the moment kai creating ɗin account da instant, za a baka account ne ba tare da an evaluating ɗinka ba, sai dai shi ya fi tsada, $69 ne 5K. So ba phase one, ba phase two, kawai master account za a baka wanda za ka dinga trading da shi, da abin da ka samu za ku raba 95% da su wannan ɗin, da su za su ɗau 5%, kai ka ɗau 95%, and 2 weeks ake yin payout. Sannan akwai one step. One step ɗin kawai sau ɗaya za a evaluating ɗinka, shi 59 USD ne. So evaluation guda ɗaya ne kawai, ba zai zama guda biyu ba. Sannan akwai two step. Two step kuma za a evaluating ɗinka sau biyu, wanda ina recommending in dai ya zamana cewa baka taɓa trading da prop firm ba, you go for this two step, because two step ɗin is far much easier, zan ce. Ya fi bada daman kai da kake baka taɓa trading da prop firm ba kai daman error, saboda daily loss limit ɗin shi da maximum loss limit ɗin shi are not that wannan ba, suna da faɗin da it will leave you space to make errors. So sannan idan kuka kula a nan wajen, akwai Funding Pips, akwai Funding Pips Pro. So A gaban Allah da zan nuna bambancin su. So platform gashi nan guda uku: akwai Match Trader, akwai cTrader, akwai Trade Locker. Before suna offering MT5, sai da prop firm suka fara amfani da wannan platform, sai suka koma haka. Match Trader idan zaka zaɓe shi babu additional fee. cTrader kuma akwai 10 USD akan kuɗin registration ɗinka zai ƙaru. An kula ya koma $39, wannan $5 zai ƙaru. So Match Trader daɗinsa as a Nigerian baya consuming network, kuma kun san network ɗin is not reliable here. cTrader shi ma yana da daɗin amfani, amma downside ɗin shi ne akwai 10% fee. Trading view, wannan Trade Locker yana da trading view a ciki, matsalarsa loading yake, yana yawan loading before ka yi amfani da platform ɗin, because yana da resources da yawa, you can analyze there da dai abubuwa makamantan haka. So moving on, in za ka siya sai ka danna "You are not a US citizen", sai kai choosing. So bari in yi detail bayani akan each and every type of account. Like supposing ka zaɓi two step, ka zaɓi Match Trader 5K, let's select "For more details, visit here." So gashi instant account gashi nan, daily loss ɗinsa, maximum daily loss 3% aka yadda kai losing a rana, like below 3% aka yadda kai losing a rana. In ba haka ba, in kai losing over that, you lose the account. Sannan maximum loss ɗinsa is 5%. Ga detail nashi, in ka danna question mark akai za ka gani. Ga reward split, so $69 ne in ka siye shi kawai, babu challenge, you will just have your account. Sannan ga one step. One step za a evaluating ɗinka sau ɗaya ne, 3 days, minimum trading days kwana 3 ne, sai ka yi trading for 3 days za ka samu access to it. Daily loss ɗinsa 4% and maximum loss 6%. Sannan profit target ɗin shi da ake buƙata ka kawo before kai passing 10% na account ɗin ne, wanda shine $500 a 5K kenan. Sannan $59 ne. Every Tuesday za ka iya requesting payout a shi wannan, a shi one step. Sannan akwai two step. Two step minimum trading days ɗin shi 3 ne, maximum daily loss 5%. Gashi nan dai za a evaluating ɗinka sau ɗaya, za a evaluating ɗinka sau. Dalilin da yasa nake recommend wannan, in you have never traded prop firm ka trade da shi, shine maximum daily loss ɗinsa yana da faɗi, 5% instead of 3, sannan maximum loss ɗinsa 10% ne, unlike wa'incan da suke da 3 ko 4 haka. So gashi nan 36 USD ne. Sannan shi kanshi ya kasu gida biyu, akwai Funding Pips, akwai Funding Pips Pro. So Funding Pips Pro ya fi arha, amma sai dai shi minimum trading days ɗinsa, inda yake da daɗi, minimum trading days ɗinsa one day ne. Like a rana ɗaya zaka iya passing instead of sai ka yi trading for 3 days. Daily loss ɗinsa 3% ne and maximum loss 6%. Gashi nan dai. So inda yake da daɗi shine trading days ɗin an rage su and profit target ɗin ma an rage shi, instead of ya zama 8% ko 10% ya zama 6%. So wannan kenan. Let's go with what I advise people to buy. Funding Pips two step 5K misali. There is a rule I want to come across. Okay, akwai wasu perks ko kuma ya zan ce alfanu na trading da Funding Pips, wanda shine scaling.
Ba kowane firm bane yake da wannan feature na scaling, amma Funding Pips suna da shi. Aka ce wai trader is eligible ya request reward like yanda ya so, misali lokacin da zai receiving master account nashi. Za ka iya zaɓen Tuesday payday, za ka iya zaɓen bi-weekly, za ka iya zaɓen monthly, wato wata-wata. Idan monthly ne, 100% abin da ka samu shi za a baka. Idan bi-weekly ne, za su cire wani percent na profit split nasu. So akwai abin da suke kira da hot seat. Let's go and see what is that hot seat. So scaling level ɗin hawa-hawa ne. Akwai launchpad level 1, wanda idan ya zamana cewa ka yi four successful payout, kuma cumulatively abin da ka samu wannan 4%, four successful payout ɗin suka zama 10% profit, za a ƙara capital ɗinka na trading ya koma 20%. Sannan drawdown limit ɗinka za a increasing ɗin shi by one. Idan da 5% ne, zai koma 6%. Sannan lot limit ɗinka za a increasing ɗin shi da 10 lot. So idan ka samu ka yi scaling ka kai haka, za ka tafi ascender level 2, wanda in ka samu successful eight successful reward da 20% total profit, za a yi boosting capital ɗinka by 30%. Drawdown ɗinka zai koma, limit ɗinka za a increasing ɗin shi da 1%, wanda in an haɗa da na wancan scale ɗin da ka wuce na farko level 1 ɗin nan, ya koma 2% kenan. Za a increasing ɗin drawdown limit ɗinka by one. Lot limit ɗinka ma za a ƙara 20, za a ƙara 10 lot a kai plus wancan, ya zama 20 lot. So gashi Trailblazer za a ƙara da 40% idan ka yi meeting wannan requirements ɗin, sannan 40% increase. Hot seat kuma, idan ka kai hot seat shine ƙarshe, daga wannan lokacin za a yi doubling ɗin initial balance ɗinka. Let's assume ka sai 5K, za a yi doubling ɗin shi times 2, ya koma 10K, and rewards ɗinka za su zama on demand. In dai lokacin da kai demanding payout, a wannan lokacin za a baka. Sannan 100% reward split, ba su dinga ɗaukan wani percent na profit ɗinka ba, ko 20% ko 5%, a'a, you just take the 100%. Sannan duk wata kana da monthly bonus. Idan 5K ka siya, za a dinga baka I think $100 ne. Gaba dai I will elaborate on it. So wannan kenan game da scaling plan ɗinsu. In ka zo wannan hot seat ɗin, za ka samu bonuses, I mean salary. So let's go back. Supposing ka yi selecting ɗin 5K ɗin nan, two step Funding Pips buy challenge misali. So a nan wajen za ka yi configuring ɗin platform ɗin da kake so. Misali, ka yi selecting two step match trader, ka yi selecting Funding Pips 5K, ka yi selecting kai you are not a US citizen, then you click choose. So wannan details ɗina ne, kai ma sai ka zuba naka, then you proceed to pay. So kafin kai payment, akwai terms and conditions nasu wanda is incumbent upon you ka karanta domin ka fuskanci rules nasu. Amma for now I will read some of them. Ga batun phase one, phase two da loss ɗin da aka yarda ka yi, an yarda ka yi a evaluation, an yarda ka yi holding trades during news da kuma over weekend. Phase one da phase two ɗinka both. Idan ka zama funded kuma, an yarda kai holding ɗin position shi ma over the weekend, amma kuma abin da ba a so shine kai opening position 5 minutes before news ko 5 minutes after news. Wannan 10 minutes window ɗin, in dai ya kasance cewa ka yi opening position a wannan time frame ɗin kafin news event ko 5 minutes before or after news event, ba za a baka profit ɗin da ka samu a wannan lokacin ba. So you can, wannan trading strategy ɗin is very important ka karanta. An yarda ka yi amfani da EA da dai wasu abubuwa makamantan haka. Before ka siya, you should read it. Kowane instrument ga leverage nashi, ga reward cycle nan. Za ka iya requesting reward based on reward cycle ɗin da ka zaɓa yayin da za ka receive master account ɗinka. Zai iya zama Tuesday, zai iya zama Bi-weekly ko kuma monthly. Idan monthly ne, kamar yadda na faɗa, 100% profit split za ka samu. Idan Tuesday ne kuma ka zaɓa duk Tuesday za ka dinga receiving payout, 60% profit split za ka samu instead of 80%. So ga shi nan a master account ɗinka. Idan bi-weekly payout ne, 80% profit split za ka samu, ga shi nan a rubuce a nan wajen. In ka shiga hot seat kuma, ga shi nan dai on demand ne, lokacin da ka yi requesting lokacin za ka samu, sannan 100% profit split ne. So ga monthly bonuses nan, idan ka kai hot seat za ka samu wannan duk wata $100 a 5K ɗinka as a bonus ko salary every month. Idan 10K ne, $200, idan 25K ne, $300, idan 50K account ne kake amfani da shi, za ka samu 400, idan 100K ne, 50 $500. So you can merge accounts ɗinka as well. Za ka iya trading $300,000 da Funding Pips. Sannan number 8 ɗin nan, refund, yayin da ka yi receiving payout naka na huɗu, za a haɗa maka da kuɗin da ka yi purchasing package nasu. Supposing ka sai 5K, so in ka yi passing evaluation, ka yi receiving fourth payout ɗinka, za a haɗa ma wannan da fourth payout ɗinka da wannan kuɗin registration naka. Sannan number 10 ɗin nan, ana son IP address ɗin da ka buɗe account da shi, ka ringa evaluation da shi, ya reflecting a master. Idan ka bar ƙasar nan, IP ɗinka zai canja, so you have to notify them before you leave the country. And advisedly, don't trade with VPN. Idan ka yi trading da VPN, zai reflecting cewa ka canja wata ƙasa. You should not do it. So gashi nan dai, you read everything before you purchase the account. So here you click agree if ka agreeing kenan. So a nan wajen you will confirm that Match Trader kake so. Eh, idan Match Trader kake so, you confirm. Idan ba shi ba ne, kana so ka sai cTrader ko kuma Trade Locker, you can go back. So you click confirm here. So one beautiful thing is Funding Pips has brought up a feature whereby you can buy accounts using wannan, using Nigerian naira through bank kenan. So wannan kenan. So a nan wajen $36, kai in ka zo ba za ka apply wani coupon code ba, saboda already link ɗin da ka buɗe ya serving as coupon code wanda za ka samu 5% off. Za ka yi selecting payment method. Usually idan aka yi selecting payment method na, yana da wani error, ba zai maka popping up ba, sai dai idan ka yi allow browser ɗinka ya dinga popping up maka abu. So zai mai da kai baya. You have to select. If you select your method here, zai kawo ka nan payment based. You might copy this payment ID if you wish, it's necessary. You store it somewhere. So you can pay with crypto, so Litecoin, USDT and stuff. Za ka iya paying da Mastercard, GPay, Skrill da sauran. So one beautiful thing is a local NGN ɗin nan, through bank ɗinka za ka yi depositing without any additional stuff. Daɗin shi kenan. So you click this one, payment is being processed. So muhallin shahid, ga total to be paid, exact amount ɗin da aka saka a nan wajen shi za ka yi paying for the $36 account, 5K kenan. Haka ne, amma kai naka ba zai zama haka saboda 5% off ɗin nan. You copy it, gashi banking, you copy the account number. Wannan zai popping start. Wannan account name ɗin nan shine sunan da aka gani account ɗin. Sannan kai paying before an hour, in ba haka ba detail ɗin zai expire. Da ka yi making payment ɗin, sai ka danna "I've sent money". So insha Allah Za a tura maka credentials ɗinka via email, wanda za ka amfani da Match Trader ko kuma inda cTrader kai amfani as a platform kai selecting, ko kuma TradeLocker ya shigar maka. So wannan kenan. And insha Allah a series ɗin gaba I will elaborate more akan abin nan, akan yadda ake amfani da kowane platform. So now dai we'll start with Match Trader. Kowane platform akwai peculiarities ɗinsa, akwai advantages nashi. So this is it regarding siyan account. Sannan shi kanshi login da Match Trader ɗin is not something very hard, it's something very easy. Kuma yana da wani feature da MetaTrader bai da shi na calculating ɗin, zai nuna maka dollar amount ɗinka da pips dai da kai risking and stuff, da percent na account ɗinka da kai risking. So wannan kenan. And don't forget we do have oh sorry, don't forget we do have a Telegram channel, wanda a Telegram channel ɗin nan muna saka updates wanda suka shafi trading, from chart signals to analysis to setup dai da abubuwa makamantan haka. Is one of our largest community na HFX. So a wannan channel ɗin nake saka karatun Mark Douglas, wato Trading in the Zone. Let's see, podcast da nake yi da Hausa. So ga shi nan, wanda a yanzu ina episode 20, littafin Mark Douglas na psychology. So I'm there. You can head out and listen to it. It's free of charge, it's a free resource. So bayan haka we have other things, other social media handles. Akwai X namu wanda I'll drop the link a description along with the link na video, link na Funding Pips na wannan. So a nan Twitter ɗinmu muna sharing giveaways da abubuwa makamantan haka na prop firm for free, wanda ba sai ka sa kuɗi ka siya ba, you will get them free of charge, and many people have gotten payout via our giveaways. So akwai Facebook ɗinmu, page namu, wanda muna sharing reels da dai rubutu mai amfani wanda ya shafi forex. You should head out and follow it as well. Akwai TikTok namu, wanda a TikTok ɗin muna ainihin saka short clips, informative ones. Akwai YouTube channel ɗinmu wanda shine wannan. Akwai forex broker of choice ɗinmu wanda shine Hot Forex. I'll drop the link via a description ko kuma a first comment na bidiyon nan. Synthetic indices broker ɗin da muka yi recommending shine Deriv. The link will be there in the description as well. Sannan akwai prop firm wanda muka yi recommending, wanda shine na video akan shi yanzu, Funding Pips kenan. And don't forget we do drop signals wanda they are very, very informative as well. And by now muna yin 25% off discount due to Ramadan da muke ciki. Alfarma wannan watan, one on one program namu na 60,000 ya koma 45,000, and group mentorship namu ya koma 40,000 rather than ya koma 30,000 rather than 40 due to the 25% off discount. So wannan kenan regarding our mentorship, and here is the detail, all you need in the flyer, from fundamentals to technicals dai, all you need to know. So thank you for listening, and follow us for more reviews about brokers, about prop firms, the weekly signal and analysis. A wannan YouTube channel ɗin namu, it will be coming consistently, insha Allah. Thank you for listening or watching. Ni ne naku Aliyu Ibrahim Haidar, till we meet another time.
I begin to.